Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni ne naku Usman Mai Jere, zan riƙa gabatar muku da wannan shiri na Daga Kannywood. A yau shirin namu za mu waiwaye ne akan rikici wanda ya faru tsakanin tsohuwar jaruman nan ta Kannywood Mansura Isa da gwamnatin jihar Kano, musamman hukumar Hisba, inda ta fito ta bayyana wani bidiyo tana kuka a shafin Instagram da TikTok, take cewa ta ga wasu 'yan mata ana lalata da su a wata makaranta. Har hukumar Hisba ta ji wannan koke nata, ta sa aka binkita, aka je makaranta, aka nemo wannan yarinyar da ake zargin wannan abu ya faru a kanta. Aka ɗauko yarinyar, aka tambaye ta, har aka sa ta a baƙan mota mai baƙin gilas, aka je wannan makaranta domin a tabbatar da gaskiyar faruwa al'amari.
Likita dai a bincikensa a asibiti na gwamnati sun tabbatar mana da cewa babu wani abu da suka gani a gaban wannan yarinya. Da haka muka sa muka yi dabarar mu, muka sa ta a mota, muka je da mota mai baƙin gilas, aka fito da assembly, yarinya tana mota, ana cewa ta nuna yaran da ake abin nan. Aka nuna yara kusan guda shida ko bakwai. Da haka su ma yaran aka ɗauke su aka kai su asibiti don a ƙara bincike. Su ma likita ya tabbatar babu wani abu da ya gani tare da su. Aka tattara rahoton, muka sake kiranta cewa wannan to labari da aka bayar watakila ya faru, amma ba da yadda sigar labarin ta zo ba.
Inda ta nuna wasu 'yan matan 'yan ƙanana daga ciki, aka ebe su aka je asibiti aka auna, likita ya tabbatar da ba wani matsala a tattare da su. Saboda haka shine Mansura Isa aka fito, shugaban hukumar Hisba yake mayar da raddin cewa lallai da ta fito ta janye wannan da'awar na cewa wannan abu ba bai faru ba.
So mun yi bayani da cewa za ta je ta janye wannan jawabi nata, sannan kuma za mu ci gaba da faɗaɗa bincike domin gano watakila a wajen bincike ma za a iya samun wani abu shi ma na ɓoye gaskiya.
Har kawo yanzu dai ana ci gaba da tattauna wannan batu a shafukan sadarwa, inda aka hira da ita a tashar gidan rediyon nan ta jihar Kano da ake kira Freedom, inda ta yi ƙarar Freedom da hukumar Hisba akan wannan batu wanda ta yi na wannan yarinya.
Ta ce 'yan aji shida su suke mata wannan abin. Ta ce mata biyar, namiji ɗaya. Aka fito mata da yara 'yan aji shida from 6A har 6E. Don an ce makarantar students sun they are more than 6,000. 'Yan aji shida nan da aka fitar mata da su sun kusan mutum 200 in ba su kai ba. Amma a cikin mutum 200 nan sai ta ware 'yan mata biyar da namiji ƙwaya ɗaya.
Da ake lalata da ita, kuma ta yi bayanin cewa babu gudu babu ja da baya akan wannan magana da ta yi, tana kan gaskiyarta.
Abin da na faɗa gaskiya ce, domin ban shirya fim ba, wallahi. Wallahi ban shirya fim ba. Na tsorata da yanda na ga aka canza bayani da labari. Na tsorata don na jawo hankalin mutane akan abin da ni a matsayina mai aikin NGO ta gani ko ta jiyo ba haramun ba ne ba. Ina son taimakawa mutane ne, ina son taimakawa iyaye masu sakaici da 'ya'yan.
To har kawo yanzu dai ta yi ƙarar waɗannan hukumomi guda biyu, da Hisba da kuma gidan rediyon Freedom. To har kawo yanzu dai ana ci gaba da bincike na tabbatar da faruwar wannan al'amari a jihar Kano. Saboda haka ni ne naku Usman Mai Jere, riƙa danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a tashar mai suna H Hausa TV. Nake cewa sai an.